Assalamu alaikum masu sauraro, kafin mu je ga fassarar mafarkinmu, ga abin da ya kamata mu sani dangane da mafarki. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, shi mafarki bushara ne ga mutane, wato hanya ce da Allah ke nuna wa mutane abin da zai faru a nan gaba ko kuma wanda ya wuce. Shi kuma mafarki ba kowanne ke da fassara ba, akwai wanda yake bushara daga Allah Subhanahu wa ta'ala, akwai na abin da rai ke so, kuma akwai wanda shaiɗan ke sanyawa, amma duka mutum ba zai iya gane ma'anar abin da mafarki ke nufi ba, sai in ya duba fassara. To masu sauraro, wannan ne abin da ya kamata mu sani kafin mu je ga fassarar mafarkinmu. Yanzu mu je ga fassarar mafarkinmu.
Fassarar mafarkin wanda ya mafarkin ya faɗa a cikin kashi. Wani mafarkin ya faɗa a cikin gurin da ake zube kashi, har kuma ya ga kashin ya kawo ga cibiyarsa, to zai sami wasu ƙazaman kuɗi masu yawa, waɗanda sabili da yawansu sai jama'a da yawa sun san ya same su. Haka zalika wanda ya mafarkin ya faɗa a cikin shadda, ko ya nutse a cikin kashin ko kuma bai nutse ba, shi ma zai sami irin wannan kuɗin da muka faɗa. Wani mafarkin yana wanka da kashi, zai sami wata garaɓasa, amma fa mutane za su dinga damunsa da yawan roƙe-roƙe. Wani mafarkin ya tattaka kashi da yawa, zai dinga samun kuɗi akai-akai, wato in ya rasa kuɗi yanzu kafin a jima sai ya samu, amma da wuya ya rasa kuɗin kwata-kwata. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace.